Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na shida. Ku tashi mu je mu kwanta, dare ya yi. Anti, me muka yi wa Anti Mary ne yanzu ta tsane mu? Ya isa a yi mana, tashi mu je, in ta tsane mu ai Allah yana son mu. Washegari a makaranta baki ɗaya 'yan ajinsu kowa sannu yake yi wa Kairi. Kasancewar Asma'u ta kai labarin rashin lafiyarta. Kairi mai masoya da yawa. Kasancewarta mai sanyi da matuƙar sauƙin kai ba ta da abokiyar faɗa. Firiyad ta biyu da ta kasance ta Maths, Malam Hadi ya bayyana a ajin. Mummunar faɗuwar gaba ce ta riski Kairi, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, don ba ta buƙatar haɗa ido da shi. Wani sanyi ne ya riski zuciyarsa, mara kunya ya ji daɗi. Abin da ta raya a zuciyarta kenan, lokacin da Malam Hadi ya tsaya a gabanta. Sunan Ummul Khairi, ya jikin naki? Da sauƙi, ta faɗa can ƙasan maƙoshinta. Shi ma ɗin don Asma'u tana zungurarta da ƙafa. Ya juya kan allo ya ci gaba da darasinsa. Kairi mai son karatu a yau ta tabbatar ta yi missing. Ba ta huta da kwafar note ba har aka tashi, don ma ta samu masu taya ta. A bakin gate Malam Hadi ya tsaya da motarsa. Ma'u ya kira tare da duƙunƙuna saƙon ya faɗi a hankali. Ki ba Kairi ta shiga mota. Suna zaune a mota ta nuna mata ₦1,000 ce. Ai fa Kairi, ta faɗa ta kama yi. A kan me za ki amso Ma'u, ke ma kamar kina goyon bayansa. Ba gara mu tafi a ƙasa ba, ko da ba mu da kuɗi, mai za mu yi da kuɗinsa? Cikin kwantar da murya Asma'u ta ce, abin da na baya suka yi mana su waɗannan za su yi mana. Ke wallahi har yau ba ki da wayo. Abin da ya faru ya riga ya faru, ba za mu taɓa juyar da hannun agogo baya ba. Cuta ce ya riga ya yi, kuɗi kuwa muna da buƙatar su. Don haka duk lokacin da ya bayar ki sa hannu kawai ki karɓa. Na san dai ba lada zai samu ba tunda ba don Allah ya yi ba. To sarkin tsari, na ji. Daga haka suka bar zancen. Kwanci tashi asarar mai rai. A yau da Kairi ta yi zugudum bayan idar da sallar magariba, lissafi ta zuba. Yau watan mahaifinsu 4 cif da ɓata. Don ita kam zuciyarta ta ƙi amincewa mahaifinsu ya mutu. A cikin watanni huɗun nan sun ga tasku da ƙalubale kala-kala. Babban tashin hankalin da za su ƙarar shi ne, a watannin nan babu wanda ya tausaya musu, babu kuma wanda ya ɗauki nauyin taimaka musu face Asma'u. Domin dangantaka tsakaninsu da Anty Mary ta ƙara yin tsami, don ko ɗan biredin safen da take ba su ta daina. Tun daga ranar da ba ta jin daɗi ta buƙaci Kairi ta je mata kasuwa rana ɗaya. A ranar suna jarabawa, faufau Kairi ta ce ba za ta je ba, ba zai yiwu ta yi asarar jarabawarta ba. Ai kuwa daga ranar ta janye guntun tallafin da take ba su. Wai shin Ma'u ce kaɗai mai tausayi? Bayan ita sai Malam Hadi da yake ba ta kuɗi jefi-jefi, tunda ba ta so ganin bai sake yi mata maganar banza ba, da kuma kasancewarta mabuƙaciyarsu ya sa ta miƙa wuya take karɓa. Sai dai fa ɗaukar nauyin mutum huɗu ba ƙaramin aiki ba ne. Ci da sha da kuɗin makaranta ga kuɗin tam aiki ne jawur. A yau kam tana cikin tunani ko mu ce damuwa. Kwana 4 kenan da tafiyar Ma'u wajen sunan mahaifiyarta da ta haihu. Kairi ta so zuwa sai dai babu dama. Wa za ta bar wa yaran? ₦1,000 ta ba ta. Ga su nan ki riƙe su kenan a hannuna. Duk na kashe kuɗin da Auwal ya bani wajen siyan kayan bebi. Cewar Ma'u. Kairi tsira mata ido kurum ta yi zuciyarta cike da tambayoyi. Me na canza ne 'yan mata? Kin canza hali Ma'u. Wai menene haɗin ki da Auwal? Abokin Amin ne, ai kin fi kowa sani. Bayan nan fa, ito muna yin ban gishiri in baka manda, kamar yaya? Kamar yadda zuciyarki ta ƙiyasta miki. Irin mu'amalar da takan faru tsakanin cikakken namiji da lafiyayyiyar mace. A'uzu billahi. Dama abin da yake kai ki gidan Auwal kenan? Cikin dakiya tamkar wacce ta yi abin kirki ta ce, au, dama ban taɓa faɗa miki ba. Ai ni yanzu mun zama kamar tub da taya. Fata na ɗaya in samu ciki sai in kai wa Inna, kin ga ta samu ɗan ƙulla zumunci. Subhanallahi. Haba Ma'u, ya za ki wulaƙanta rayuwarki alhali kin san zunubi ne haka? Ba ni na wulaƙanta rayuwata ba Kairi, kakata ce ta wulaƙanta min. Tunda ta kawo ni gidan da ake ƙyamata babu mai sona babu mai tausaya min. Bari ki ji, na fi wata 6 ba a bani ko kuɗin makaranta ba. Ba ni da 'yancin tambayar Alhaji, ita kuma Hajiya sai ta wulaƙanta ni za ta bani. In na yi sa'a kenan, don haka na yi wa kaina alƙawarin na daina neman taimakon su. Tun da dai ina da abin da zan cefanar in amshi kuɗi. Ai alhamdulillahi, kin ga riba biyu kenan, in samu kuɗi na biya wa kaina buƙata, in kuma samu ciki na haifar musu ɗan zumunci. Hankalin Kairi ya gama tashi.
Cikin yanayin kiɗima ta ce, ki yi haƙuri Ma'u, ki ceci rayuwarki. Kar ki bari wata damuwa ta jefa ki cikin nadama. Ba zan yi nadama ba Kairi. Wallahi duk duniya babu mai sauke ni daga kan wannan ra'ayin nawa, sai in Gwaggo ce ta komar da ni gaban mahaifana. Ta duƙa a gaban Kairi da ta fara zub da hawaye. Kar ki yi asarar hawayenki Kairi, ina so ne rayuwata ta zama aya ga 'yan baya. Kakanni irin nawa masu kafiya ƙila su hankalta. Rayuwa ta wuce duk yadda kike zato. Kin fi kowa sanin ba na jin daɗin zaman gidan nan, amma ba ni da 'yancin barinsa. Don haka ki yi haƙuri kawai, wallahi sai na koya musu hankali. Kairi za ta yi magana ta rufe mata baki. Ki yi haƙuri kawai, ki yi min addu'a sai na dawo. Don wallahi ku kaɗai nake tunawa na ji kewar garin nan. Da haka suka rabu. Yau kwana 4 kenan, ita da ta ce za su yi kwana 3. Abin ya yi matuƙar damun Kairi. Ga kewa ga rashin kuɗi. Don a wannan daren Naira 20 ta rage musu, ba su da komai na kayan abinci. Shin me za su ci da safe? Sata za ta yi ko bara? Ina za ta nufa don neman taimako? A yau ma kuka ya ƙi zuwar mata, sai tsabar tafasar zuci. Anty, gobe za mu kai kuɗin Hausa Club, za ki ba mu? Cewar Aimana da take kwance a gefenta. Duk da sauƙin zuciya irin na Kairi, ji ta yi kamar ta kwaɗa mata mari. Ita ba ta san tunanin ta yaya za su ci abinci take ba. Anty, ban ga warin safata ba, gobe dole ki sai min safa. Kin san sallamar da aka doka ce ta katse shirmen Aimana. Wai in ji wani mutum mai mota ya ce Ummul Khairi ta zo. Je ka ce ba ta nan, cewar Kairi. Kai anty, sai mutane su yi ta zuwa ki ƙi fita. Don Allah ki je. Yi min shiru Kairi, ba na son surutu. Salamu alaikum. Wai ya ce don Allah ki zo, malaminku ne Malam Hadi. Ka ce na ce ba zan zo ba. Aƙalla ya dawo sau biyar. Cikin fushi ta figi hijabinta ta fice, da niyyar ci masa mutunci. To wannan fejin ya yi dameji. Kun san littafin na wannan ne, ba na waya ba ne. To gaskiya ya yi dameji, ba zan iya gane me aka rubuta ba. Ba zan iya ganewa ba saboda ya yi ma dameji. To bari mu wuce gaba kawai. Tunda ƙarshen dai na ga inda aka sa ya damƙa mata kuɗi ₦5,000. Ba ta ƙi karɓa ba, sai dai ba ta daina sharar ƙwalla da ajiyar zuciya ba. Tana shirin fita ne ya riƙe hannunta. Kairi, in kin shiga gida antinki ta tambaye ki abin da ya sa kike kuka, wace amsa za ki ba ta? Cak ta ji kukan ya tsaya kamar an ƙulle shi. Ya yi murmushi tare da yaba basirarsa. Ruwan faro da ke gaban motar ya miƙa mata. Sha ki buɗe ƙofa ki wanke fuskarki. Babu musu ta bi umarninsa. Hankici ya miƙa mata mai ɗauke da daddaɗan ƙamshi. Goge fuskarki ki saki ranki, rayuwa ce mai daɗi na ɗora ki a kai. Ni na san akwai ranar da za ta zo ki buƙace ni da kanki Kairi. Ki je gida, dare ya yi, sai gobe in mun haɗu a makaranta. Ba tare da ta furta komai ba ta fice yana bin ta da kallo. Har sai da ya ji ta sa sakata sannan ya tada motarsa. Zuciyarsa cike da farin cikin samun nasara. Domin tsananin ƙulafucin Kairi da zuciyarsa ta kamu da shi ya hana shi zaga garin da ya saba. Hakan ne ya sa Kairi ta sha wuya a hannunsa. Hattara iyaye masu barin 'ya'yansu suna zance a cikin mota. Mota mafakar sharri ce, ko mu kira ta tarko, domin a sauƙaƙe har ƙofar gidanka ko ma kana zaune a kan dakali wai kai kana kallon motar, ba ka san mummunan alkaba'in da yake faruwa a cikinta ba. Kairi kuwa a zuciyarta cewa take, babu wani daɗi a saɓon Allah, kuma Allah ya kiyaye ni Ummul Khairi na neme ka, ko ba don saɓon Allah ba ai wahala ne wannan al'amarin. Ganin yadda ƙannenta suka cika da farin cikin samun kyakkyawan karin kumallo, ta ba Aimana kuɗin da ta buƙata daga gare ta. Su Hassana ne da murna suka tafi makaranta, don ta ba su biskit da cakulet tamkar lokacin da mahaifinsu yana nan. Zuciyarta ta yi haske saɓanin yadda ta kwana da baƙin cikin abin da suka aikata. Zuciyarta ta ƙara haske lokacin da Ma'u ta iso suka runguma juna. Cikin tsananin ɗoki tamkar sun shekara ba su haɗu ba. Yaushe kuka dawo? Jiya na dawo. Su sauran ai ba su kwana ba. Ina matar Alhaji, ina kwanan ƙauye? Za ki fara rashin girkin naki ko? Amma dai ai sun je. Ma'u ta taɓa baki, ni wallahi gara rashin zuwansu da zuwan nasu. Ni kaɗai zuwan ya kama kuma na je, to sai kuma me? Guntun tsaki Kairi ta ja. Ni mu bar wannan hirar, ga malamin chemistry nan.
In ya fita kin ba ni labarin yadda aka yi kika yi kwana 4. Suka yi dariya. Bayan wata ɗaya. Har zuwa wannan lokacin shiru babu ko labarin Malam Abubakar. In ban da zuciya mai ƙulafuci ya ci a ce Kairi ta fara saduda. Sai dai ita, a kullum a kowane lokaci, cikin sa ran shigowarsa take. Har tunani take yi ko suna makaranta zai dawo, ko suna gida, ko ma bacci suke yi, ko abinci suke ci lokacin. Shin ya su Hassana za su yi in suka gan shi? Ya Aimana za ta yi? Ita kuwa ta yanke wa kanta wai tsalle za ta yi, sai kuma ta yi sujjadar godiya ga Allah. Shin ko burin Kairi zai cika? A ɓangaren rayuwa mai cike da ƙalubale, Kairi ce dai ta ci gaba da zama uwa kuma uba, domin taimako kam ba su da mai yi musu ko na ban haƙuri. Don Mary sam ta daina shiga harkarsu, iyakarta da su in sun gaishe ta ta amsa. Sai wasu lokutan da takan gwaɓa wa Kairi magana. Ai dama in ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa to ya taka dutse ne. Wato kina da samarin da za su taimaka miki shi ya sa kike shegen girman kai a kanki, ke kin fi ƙarfin sai da abinci. Sai a yi mu gani in an gama karatun amfanin da zai yi. Don wallahi ko aurenki ne ya taso sai dai mijin ko karatun su yi miki kayan ɗaki. Kairi mai haƙuri ba ta taɓa tanka mata ba, sai dai ta sunkuyar da kanta kawai amma tana matuƙar mamakin halin antin tasu, musamman in ta tuno mahaifinsu. Yadda yake son kyautata wa 'yar uwar tasa, ko ɗata ya siyo sai ya siyo mata, amma yau sai ga shi ita ta wofintar da su, tunda ƙanwar mahaifinsu ta ƙi jiɓantar lamarinsu, anya ya dace su ji haushin sauran al'ummar gari? Ai kuwa akwai hadisin da ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, in kuwa haka ne ai ya dace a ce musulman da suke kewaye da su gabas da yamma, kudu da arewa sun tausaya musu. Sai dai kash, sun rasa wannan tausayi da kulawa daga musulmai 'yan uwansu. Ga shi unguwarsu cike take da malamai masu ɓaɓatun addininmu ya ce a yi kaza, ko a bar kaza. Shin ko dai tasu malantar tana koyar da su su wa'azantar ne kawai, ba sai sun yi a aikace ba? Allah masani. Zuwa wannan lokaci Kairi ta saduda, ba ta da sauran gata sai iyakar yadda ta jajirce ta gatanta kanta. Hakan ya sa ta yin alƙawarin bin hanyar da za ta cece su daga tagayyara ita da 'yan ƙannenta. Yau Asabar. Tun a jiya Juma'a suke rigima da Ma'u a kan lallai sai ta raka ta ta dubo Auwal, wanda ya yi fama da matsanancin zazzaɓi. Da fari ta dage a kan ba za ta ba. Sai dai ganin ran Ma'un ya ɓaci ya sa ta tura Aimana tun sassafe, ta sanar da Ma'un ta shirya bayan azahar ta biyo mata sai su tafi. Hakan ce ta sa ta sake shiri wannan lokacin. Ta gama yin kwalliya ta ɗauko doguwar riga shadda dark blue wacce ta sha aiki tun daga wuya har ƙasa. Ɗinkin ya yi kyau matuƙa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.